Fuska uku, littafi na uku. Junaidu ne ya shiru tamkar mai nazari, kana ya gyara zamansa a wulciya ɗinsa. Baka sanar da ni me ya raba ka da matarka ba, me yasa kake zaune daga kai sai kai ƴaƴanka? Daga kai sai ƴaƴanka. Shin kai ma iftila'in rayuwa ce ta afka maka ko kuma menene? Barista ya shiru yana duban sa kafin ya ɗan yi murmushi ya shafe fuskansa, kana ya ce, bai kamata a ce ana ba da labari ana katse shi a shiga wani ba, idan dai har mai sauraron mu zai shiga ruɗani in aka yi haka, to bai kamata mu yi ba, tabbas haka ne. An tambayi Junaidu, shi ma Junaidu ya tambayi barista. Tabbas kam in fa haka aka yi za mu shiga ruɗani, ni ma kaina zan shiga. Ya ƙara shi maganar shi tare da murmushi akan fuskarsa. Junaidu ma murmushi yana mai karantar barista, kana ya ci gaba da faɗin cewa, ka ce wani abu mana, a ina na tsaya maka to? Tambayar ne sai ya so ya ba wa barista dariya, ya ɗan murmusa kana ya ce, haɗuwar Suraj da Zinatu. Junaidu ya murmushi kana ya ce, hakan kuwa aka yi. Sai da ya kuma sai ta kansa kana ya murmushi sannan, wadda ba ɗabi'a ba ce tun bayan rasa farin cikinsa, sai gashi a yau yana ta yin murmushi tun da ya rasa ta ke rabon shi da hakan. Da a ce Umma Mari da Aziza za su ga fuskarsa, lallai kan da sai sun abin nan sai sun maka kyauta. Barista ya sake murmusawa kana ya ce, fata na kawai ka dawwama cikin farin ciki, domin hakan ɗin tana matuƙar kyau da annuri da kamala a gare ka. Junaidu ya shafi kasumbar fuskansa bai jima da tarawa ba, kana ya ci gaba da faɗin sabo sosai. Siraj da Zinatu sun yi sabo sosai, duk a tunaninta saboda kasuwancin da ya haɗa su ne, bata taɓa kawowa Suraj yana da wata nufi na soyayya a cikin zuciyarsa ba. Wani lokuta haka kawai sai ka ga ya buƙaci su yi conference meeting da Zinatu su biyunsu. Za su kasance suna meeting su biyunsu, su fita taro tare, su yi join fact da dai sauransu, duk akan tattaunawan business ne. A lokacin na fara zargin wani abu saboda ba na son keɓewanta da yawan tycoon ɗin nan. To shikenan na fara nuna mata rashin amincewa na ga haka. Gashi lokacin kuma Datti Investment ta soma haɓakowa da taimakon Laushi Group. A lokacin Zinat sai ta ɗauki abun a matsayin kishi ne irin nawa. Wani sa'i tana nuna min rashin jin daɗinta, tun da dai gashi har mahaifinta na alfahari da ita. You know how businessmen are. Kasuwanci na tafiya fiye da komai da komai. A haka dai ana abu dai har ya soma bayyana da gaske. Daidai dai lokacin soyayyar Suraj ta bayyana a Zinatu cikin zuciyarsa ne kuma bayan ta gama bunƙasa bayyana, a lokacin na soma jin Zinatu ta ce amanar soyayyar da nake mata, duk da dai ban so, bana so zuciyata ta aminta da zargin da nake mata na cin amana, amma na kasa. Wasu irin manya-manyan kyauta Suraj yake mata wadda har ita kanta ta soma tsorata da lamarinsa. Lokacin da ta zo ta same ni ta sanar da ni halin da ake ciki, na yi banza da ita. Mahaifiyar ta kanta ba ta so hakan ɗin, ba ta so Zinatu da Alhaji Haruna Datti su haɗu akan harkokin kasuwanci ba, tunda ita mace ce, gashi ita kaɗai Allah ya ba su. Shi ko Alhaji Datti ganin kasuwancin shi na haɓaka sai ya mance da komai, inda ya zamana Alhaji Suraj Laushi ba shi da wajen hira sai wajen mahaifin Zinat, wanda shi kansa mahaifin Zinat gani yake wannan babban nasara ce a gare shi, tunda Alhaji Suraj ya tsallake ƙananan kamfanunnuka da dama ya tunƙare nasa. Haka Suraj ya so sanar da mahaifin Zinatu buƙatarsa a iya ɗansa saƙon da ya ɗago yana duban abin nan yana sanarwa yana nazarinsa, yayin da Junaidu ya ɗago yana duban barista, kana ya ci gaba da faɗin hakan, ka san me abin mamaki? Nasar ya girgiza kai alamun ban sani ba. Junaidu ya ci gaba da faɗin, mahaifin Zinatu ya amince da buƙatan Suraj, wadda ba ni kaɗai ba kawai, hatta mahaifiyar Zinatu kanta da ita kanta Zinatu sai da muka shiga ruɗani ba kaɗan ba. Ranar wata Alhamis Baba Datti ya kira ni a personal falansa inda yake sanar da ni, Junaidu, ka yi haƙuri ka amshi soyayyarka da Zinat a matsayin ƙaddarar rayuwarka, sannan ka nemo wata yarinyar ko a ina take zan tsaya maka a matsayin mahaifi har ka mallake ta. Junaidu, na riga na amshi kuɗin auren ‘yar uwarka Zinatu, nan da wani lokaci za a yi auren. A lokacin su ma ne kawai ban yi ba domin duniyar juya min ta so mai. I was like, to ta yaya ne baba zai mini haka bayan duk mafarkan da muka shayi wajen gina gidanmu ne da Zinatu da rayuwarmu, mun girma tare, mun gina rayuwarmu da mafarkinmu da komai, ba mu san komai ba sai soyayyarmu na junanmu. Rana ɗaya ta kawai a zo a ce wai zan rabu da ita. How could that be possible? That be possible? Muryata na rawa nake ce, baba.
Wani laifi ne maka ban sani ba, Baba, ko baka aminta da tarbiyyata ba ne? Baba, don Allah kada ka raba ni da Zinatu, wallahi ban san ya rayuwata za ta kasance ba. Baba, please don't do this to me. Na roƙe ka Baba, ka ƙyale ni da ita. Da idanun tausayi kana ya dokar da kansa yana girgiza kai, ya ɗago dube ni ya ce, "Junaidu, I'm sorry to say, ka yafe mini ɗana, ba ni da zaɓi. Ka san akan kasuwanci na ba abin da ba zan yi ba muddin ina da halin yin shi. Rayuwa ta baki ɗaya ina yin su ne a harkokin gina kasuwanci na. Kai haƙuri Junaidu, kai haƙuri ɗana." A lokacin ban san lokacin da na miƙe na soma tafiya ba, ina haɗa hanya sai ganin Zinatu na yi a gabana. Cikin shekar kuka ta riƙe ni tana faɗin, "Junaidu, don Allah kar ka tafi ka bar ni, don Allah kar ka tafi, kar Abba ya min haka. Junaidu, ka ce ya aura mana junanmu, please don't let him do this. Junaidu, kar ka bari a aura min wanda bana so. Ka manta da mafarkinmu ne da burikanmu? Junaidu, ka amsa mini mana, ka amsa min, me Abba ya ce maka?" Tamkar mutum mutumi haka Zainatu take jijjiga ni, ina kallon kyakkyawan idanunta da suke zub da ruwan hawaye lokaci guda suka rine zuwa ja. Kasa ganewa nai zafin kukanta nake ji ko kuma zafin abin da Baba Datti ya min nake ji. Ban iya ce mata komai ba sai ɓamɓare hannayenta da nake daga jikina. Ina jin sautin kukanta da yadda ta barke da shi, ta durƙusa tana roƙon na dawo, amma ban iya juyowa ba saboda tsoron kar na zube a wajen ɗin nema. Shiru na yayin da idanunsa suka kaɗa ya jajir, yayin da idanun Barista sai ruwa suke kawowa. Wani tausayin Junaidu yake ji. Junaidu ya ci gaba da faɗin, da farko Suraj ya yi kaman ya janye a neman auren Zinatu saboda san ba ta son sa duk dukiya da kyau da Allah ya masa, amma abokansa guda biyu ne suka yi ta ingiza shi. Ba zan taɓa mantawa ba da ranar da a ƙofar Datti Investment wani abokin Lamido yake faɗin, "Yanzu duk tarin dukiyan da ka kashe kenan zai tashi a banza, shikenan akan wani ƙaramin talaka zaka zuba idanu wancan macen da kake ƙauna ta wuce? Haba Suraj, kada ka damu, me amfanin dukiyan da Allah ya yi maka a ɗan ƙaramin shekarunka? Ka taka wanda kake so, ka yi abin da ka ga dama, babu wanda ya isa ya haɗa nema da kai, amma fa idan ka bi shawarina." Iyakar abin da na iya ji kenan suka shige luxurious ɗinsu. Wai Allah, suka shige katuwar motarsu suka bar ƙofar kamfani. Bayan sati ɗaya da faruwar hakan sai na je ana batun ɗaurin auren Zinat da Suraj. Da nan na ga kira bila adadin da saƙonni a layinta, ban ɗaga ba, ban mata reply ba. A ranar auren kamar ba zan ɗaga ba, sai kuma kawai na ɗaga kira. Cikin tsananin kuka na ji muryar ta magana ƙasa ƙasa tana faɗin, "Junaidu, za su kashe ni, za su kashe ni, don Allah ka zo ka cece ni, ka zo ka cire ni daga gidan nan. A toilet na kulle kaina, wallahi ina jiyo muryarsa, nema ta mu nema ta suke, za su kashe ni." Hankalina ya tashi sosai, na miƙe tsaye ina tambaya wani gida, su waye za su kashe ta. Cikin kuka da ƙanƙanin murya ta ci gaba da faɗin, "Junaidu, kashe ni za su yi, ka zo, ka zo, ka zo yanzu nan, zan yi iya ƙoƙari na yadda ba za su gani ba har ka iso." Cikin tashin hankali ta min text na adireshin wurin. A ƙanƙanin lokaci, mintuna kaɗan, da adireshin gidan inda ya bayyana a jikin screen ɗin wayata. Umma Mari da Aziza suna falo suna kallo. Gani na suka yi na fice daga gida ga baki ɗaya ko ina. Ban wuce ba, ban sanar da su dalili ba, sai gani na suka yi na fice da sauri. Umma Mari ne ta miƙe tana faɗin, "Junaidu, Junaidu, lafiya? Ina za ka da magariban nan?" Ko amsa mata ban yi ba na fice. Ina fita na samu mai babur na ɗane. Ina zuwa na isa gidan ɗin, na faɗa cikin gida kai tsaye. Sai dai a daidai lokacin da na je da sanda na isa, ina jin sautin ƙaranta tana ambaton sunana, tana faɗin na zo na taimake ta. Da ƙarfin gaske na kira sunanta, na buɗe ƙofofin nan inda nake ta neman inda take. Kafin na ankara na ji ƙaran harbin bindiga wanda ya wani tashi tau. Daga wannan lokaci ban sake jin ihunta ba. Jikina ya ɗauki rawa, na faɗa gidan ina neman ta ina zan ganta. A ƙofofin bathroom ɗin da yake cikin gida a tsakiya na hango ta cikin jini na bulbulowa daga ƙirjinta, wanda inda aka ɗana mata harsashi. Tana miƙo min hannu tare da yunƙurin yi min magana, amma ta kasa. Da rarrafe na ƙarisa gabanta, cikin sarƙewar murya nake jijjiga ta ina tambayar ta waye ya mata haka, su waye suka mata haka. A daidai lokacin Suraj da Ahidjo da kuma Lamido suka shigo a birkice riƙe da hannun Ɗan sandan cikinsu, wato Ahidjo, tak suka tsaya suna kallon mu yanda nake rungume da ita ina kuka. Hannu take ƙoƙarin ɗagawa sama amma ta kasa. Lokaci guda Zinatu ta daina motsi. Na sa ƙara ina ƙanƙame ta. Suraj ƙirjinsa bai daina bugu ba, kuka yake yi, kukan kura yayyo kaina yana faɗin me na yi wa matarsa, wallahi shi ma sai ya kashe ni. Ni ɗin ma damƙosa ne ina faɗin me suka yi wa Zinatu, sai na kashe su gabaki ɗayansu. A daidai lokacin kafin na ankara sai na ji sun haɗu baki ɗayansu sun duƙufa a kaina sun kama dokana kamar za su aika ni lahira. Shi dai ɗan sandan nan ne, botir ɗinsa ɗaya ne, da wannan but ɗinsa ya ta taka ni, abokanansa suna taya shi, ƙafafuwansu suka yi ta tattaka ni, inda suka gama abin da za su yi a kaina bayan dukana da suka yi. Tun ina ji ina kallon su har na daina. Ƙarshe suka ɗauka na mutu ne, suka sa securitin su suka kwashe ni suka tafi da ni wajen gari suka watsar da ni a bayan gari. Wani mutum ne ya tsince ni a gefen gonarsa bayan sun min magani ne a gida na gida, sannan na soma magana su a lokacin na sanar da su ga yadda nake da gidanmu, ma'ana da komai. Umma Mari da Aziza ne suka yi ta kuka, babu ma kamar Aziza wadda take ga tamkar ta sake rasa wani jigo ne na rayuwarta. Ban sanar da Aziza gaskiyar abin da ya faru da Umma Mari ba sai wacce bayan na sanar da ita bata bar mu a garin Abuja ba ma. Lokacin da sanarwa Umma Mari ne bata bar mu a garin Abuja ba, daga nan kawai ta san cewa ban mutu ba, su san ban mutu ba. In har suka san ban mutu ba za su biyo ni har gida su ƙarisa ni. Tuni Umma Mari ta ɗauke mu muka koma can garin su Yobe, cikin garin Damaturu. A garin Damaturu ta ajiye mu. A nan ne aka soma jinyar ƙafata har aka yi mini aiki a babban asibitin Damaturu, sai dai ba a yi nasarar aiki ba. Likitoci sun tabbatar da cewa jijiyoyin da suke aiki na ƙafata sun daina aiki. Na waye gari na buɗe idanuna ne kawai na tsinci kaina a matsayin gurgu a kan keken nan da ka gani. Ba zan iya tafiya ba for the rest of my life. Kamar yadda suka tabbatar mana, zan ƙara rayuwata ne akan wannan keke da kake gani. Sauƙi ajiyar zuciya ya kane ya ce, wannan shine labarin Junaidu, wannan shine babban illa da fuska uku suka yi wa rayuwar Junaidu. Waɗannan fuska ukun su suka yi mini wannan illa. Ya ƙarishe tare da duban barista wadda jikinsa ya gama yin sanyi baki ɗaya da rayuwar duniya duka. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Fuska Uku, littafi na uku. Barista ya zaro hankicif daga suit ɗin pocket ɗinsa ya goge hawayen da ya ji suna taruwa a idanunsa saboda tsananin tausayin Junaidu da rayuwar da suka fuskanta. Kane ya ce, tabbas ka ga rayuwa, tabbas ka ga rayuwa, dole sai ka yi tunanin ɗaukar fansa, amma kana ga su ne suka kashe Zinatu ko dai rashin sa'a aka yi kuka isa wajen a tare da su? Junaidu ya ɗago yana duban sa, kana ya girgiza kai yana mai faɗin, kai ka san Sirat Laushi, ka kuma san duk budurwan da ya nema da sunan aure to mutuwa take. A matsayinka na lauya, ka taɓa tunanin me yasa matan suke mutuwa? Shin me yasa babu mahalokin da ya taɓa tunkaran Sirat Laushi da wannan batu? Saboda yana da ƙarfin dukiya kenan babu wanda zai tambaye shi dalili. Me dalili to? Idan kuma Sirat Laushi dukiyarsa na tsafi ne, na mata ne, to ba zai sha jinin Zinatu ya zauna lafiya ba. Wallahi, wallahi jinin Zinatu sai ya tsaya masa a makogoro. Ban zo nan ba sai da na shirya komai. Barista ya ajiyar zuciya kana ce, kenan shigar da ƙara za ka yi ko kuma mai shirin ka? Junaidu ya wani murmushi don san bai ji mamakin tambayoyin da barista Nasar ke masa ba, tunda ya san fanninsa ne. Ka taɓa jin an yi defeating ɗin mai dukiya ko mai dukiya a shari'a ne ko kuma a wurin da aka kai ƙara a wannan duniyar tamu? Ko ka taɓa jin inda aka yi faɗa da hukuma ne? Ka san abokinsa ɗan sanda ne mai lasisin harbi. To kuma koma menene kai, ba ma wannan ba, ina da shaida ɗaya da zan kai haka ne? Ba zai yiwu ba, bani da shaida. Ta ina shaida ɗaya tak zai fito ya haɗu ya ba da shaidu ukun nan? Bawa babu. Wahalar da kaina na zo yi ba zai yiwu ba, ba wahalar da kaina na zo yi ba, doka na zo ɗauka da hannayena. Barista, don haka kada ka soma tunanin irin taimakon da za ka yi mini ko kuma wani taimakon da zan yi maka. Barista ya shiru yana dubansa. Muryar Junaidu ne ya katse sa da faɗin, na ji daɗi da ya kasance kana da babban alaƙa da Laushi Group. Taimakon da nake so babba guda ɗaya a gunka ka so mai mini shine ka sanarwa Ka sama wa Aziza aiki a kamfaninku, sannan aikin kuma ya kasance ta zamo sakatariya ne ga Suraj Laushi. Ba Aziza da take bakin ƙofa da take jin komai ba, hatta ni kaina sai da na girgiza. Hawaye na faman ambaliya a idanunta, har ta barista Nasar sai da ƙirjin shi wani mugun bugawa. Wannan takaitacce kenan. To a ɗaya ɓangaren kuwa, ta jima tana zaune akan kujera tana faman fiffincike katun da yake jikin teddy ɗin nan nata da ke hannunta. Bata ma zaci Nadiya ba ne ba za ta aminta ba da buƙatar ta ba. Lokaci guda ta matse wannan teddy baby ɗin nan da yake jikin wurin ko tana masa magana tamkar mai taɓin hankali. "So tell me, uncle, tell me, uncle, why? Me yasa sai ka yi aure? Me yasa ba za ka zauna da familin ka kawai ba? Dole sai ka auro wata? Uncle, baka san raba mu da kai za ta yi ba ne? Baka ga yadda Ahidjo bai damu da nasa familin ba ne sai matarsa? Uncle, haka kai ma fa za ka zama idan ka yi aure, haka za ta raba mu da kai. Za ka koma sai ita kaɗai kawai da danginta. Uncle, ba zan taɓa bari wata mace ta raba mu ba. Ka ji na rantse ba zan bari ba." Ta ƙarishe magananta tana duban yadda ta lalata wannan baby. Lokaci guda ta rungume ta tana faɗin, "Oh, I'm sorry, I'm sorry, sorry love, I didn't mean to hurt you, I'm sorry." Ta ƙarishe magananta tare da cusa kanta a cikin wurin ɗin nan tana wani lokaci guda kuma ta miƙe ta kai sa ma'ajiyarsa ta ajiye. Da sauri ta zare key motan ta kawai ta fice daga gidan. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuma, wani map ne suke kalla suna tattaunawa a kai shi da abokin nasa, suna ganin tsarin da ya kamata a mai da kamfaninsu. Ƙaran da wayarsa ke yi ne ya sa shi ya sanya shi ɗaukan excuse kansa ya fice, sai da ya nemi keɓaɓɓen waje kafin ya soma amsa wayarsa. Daga ɗaya ɓangaren mutumin ya ce, "Lamido, wai shin me ka tsaya yi ne har yanzu? Kwana 2 fa ban gane maka ba." Lamido ya shafi ƙiyarsa kana ya ce, "Sir, ƙoƙarin da nake a yanzu kenan, insha Allahu ba zan baka kunya ba. Komai zai tafi kamar yadda muka tsara, just a matter of time. Komai ya kusa zuwa ƙarshe. I'm sorry sir, muna tsakiya da meeting ne, zan kira ka in the next 15 minutes. I don't want him to be ya zo yana zargina." Daga ɗaya ɓangaren mutumin ya amsa masa kafin ya katse kiran, sai da ya furzar da iska haɗi da shafa kansa kafin ya fito daga ɓangaren da ya shiga ya ɓoye koma ofishin Suraj ɗin. Wannan takaitacce kenan. A ɗaya ɓangaren kuma a gida kuwa, girgiza kai kurun barista yake yi kana ya ce, "Amma baka tsoro ka jefa rayuwar ƙanwarka cikin tashin hankali? Aziza ƙaramar yarinya take, to ta ya kake tunani za ka sata a wannan matsala?" Ya ƙarishe maganar shi da tsananin damuwa yana nuna so ya nuna fuskarsa sosai. Junaidu ya matso dab da barista kana ya ce, "Da taimakon Aziza zan cimma wani buri na, wani ɓangaren burina, ka gane? Kar fa ka damu, ba zan taɓa abin da zai cutar da ƙanwata ba. Ina son ta, na san abin da nake yi." Barista ya jinjina kai kana ya ce, "Ko baka tsare Aziza ba, ni zan tsare ta. A shirye nake na taya ku ɗaukar fansa. Amma ina labarin mahaifan Zinat? Su kuma me ya faru da su?" Junaidu ya girgiza kai yana mai faɗin, "I don't know, ban ma sani ba. Ban ma bi ta kansu ba. Fuska ukun nan ne kawai kurun na mai da hankali na a kansu, su nake karantar duk wani motsin su na tsawon shekarun nan da na yi." Barista ya sake jinjina kai yana mai duban agogon hannunsa, ya jiyo muryar Junaidu yana faɗi, "Nasar, na aminta da kai lokaci guda, ba kasafai nake haka ba, duk da dai ban san dalilin da yasa na aminta da kai a ƙanƙanin lokaci ba. If they are wanting I hate, to bai wuce yaudara ba. Nasar, wallahi, wallahi, wallahi ka ji na rantse idan kai tunanin cin amana ta zan zame maka sanadin kunci na biyu a duniyarka bayan matarka. Nasar, ka riƙe mini amana ta." Ganin yadda jijiyoyin kansa suka taso sosai ne yasa ya sanya ƙirjin barista bugu. Ƙaƙalo murmushi kawai ya kana ya ce, "Kana tare da yarda ta Junaidu, ba zan taɓa cin amanar ka ba da yardan Allah." Junaidu ya jinjina masa kai daidai lokacin da Aziza ta shigo, hawaye sharkaf a fuskanta, kallo take bin su da shi yayin da Junaidu ya soma ƙoƙarin saita kansa domin kar ƙanwar nasa ta yi masa magana. Girgiza masa kai ta soma tana faɗin, "Yaya, you don't have to explain. I hear everything, so that what was the reason? Yaya, why, why, me yasa yaya Junaidu? Shin fansa ya kamace ka ka ɗauka? Shin a duniyar ka ba a haƙuri ne? Yaya, I can't, ba zan iya ba."
I'm going back to Damaturu immediately. Bana cikin burin fansarka. Tana kaiwa nan ta sa kai za ta juya cikin tsananin huci, sai dai tana kaiwa bakin ƙofa ya isa ya riko hannunta. Juyowa ta suna kallon juna, hawaye yana ci gaba da ambaliya a fuskarta. Aziza, you must help me. Babu komawa da baya saboda na riga na fara. Tsugunnawa ta yi suka fuskanci juna dukansu biyu. Kasa magana ta yi sai wani sabon kuka da ya ɓallo mata. Cikin sauri Junaidu ya rungume ta, shi ma hawaye na neman cika masa idanunsa. Barista ya bi su da kallo cike da tsananin tausayi. Wannan kenan. To a ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, a can Tambuwal kuwa, kaman kullum dai suna zaune tsakiyar gida suna sana'ar nasu ta saƙan nan da suke ita da Zaliha da kuma ƙawarsu Hanne, yayin da Dadda ke bayi tana wanka, wadda shine da yake da hantsi ne ta sako kai sanyin da ya ɗanyin nan sauƙi. Abinka da Dadda tana cikin bayi tana wanka tana waƙe-waƙenta, tun daga bayi ta ji ana buga ƙofar gida ana ta kwanta masallama. Uwar tsaki ta ja domin ta san yanzu haka ba zai wuce masu karɓan sarƙan amarya ba ne. Gashi su Mairo sun sa kiɗa babu kiɗan barmana coge a tsakar gida, ba za ma su je su ba bare su wani abu, bare su ji bugun ɗin nan ƙofar ɗin. Tsaki ta ja tana goga soso tare da faɗin, wai waye ne mai buga ƙofar nan ne? Da shike bayan nata ba wani ratan kirki ne gare su ba, haka ya raba tsakaninsu da wajen gidan ba. Daga yanda suke tsaye suke jiyo muryoyinsu. Tana faɗin, daga ofishin Hisba ne. A'a, ai a ɗari da ta wanke sabulun da ke idanunta tare da faɗin, na'am, his mene? Ɗayan ya ƙara cewa daga ofishin Hisba ne. Da sauri ta jawo zaninta daga saman garu ta ɗaura a ƙirjinta tana faɗin, lafiya dai ko kun yi zaton nan ne gidan magajiya? Mu shigo ne? Ɗayan ya sake tambaya. Gani nan zuwa, ku jira ni ina tafe. Ta ƙarashe tare da ɗaukan kwandon wankanta. A filin tsakar gida ta tarar da su Mairo an sha kallabi a gefen kai, gashi nan ana nan daga nan kuwa ana ta zura abin da ake zirawa. Daga nan suna cikin jin daɗin su na sana'ar nan tasu, bata bi ta kansu ba sai hijabi ta ɗauka a saman igiya ta nufi ƙofar gida. Tana buɗewa kawai ta ga mutane biyu da uniform a jikinsu da tare da dorina, ga kuma Malam Balarabe a gefensu yana muzurai da hura hanci. Lafiya dai ko? Ta tambaya tana yarfe ruwan fuskarta. Hajiya, kin gane wannan? Guda ɗaya ya tambaya yana mai nuna mata Malam Balarabe da dorinar hannunsa. Ya tsina fuska kurum da dai da ta yi kana ta ce, yau na gane sama ba yaron nan ba ne ɗan gidan Talle wanda ya soma malantaka, ko ba kai ba ne? Hajiya, to a gidan nan naki mun ji labari akwai karuwai, kina tara 'yan mata da sunan kina koya musu sana'a, ashe kawalci kike yi. Kuma tabbas gashi mun jiyo sautin gurmi da yake tashi daga gidanki, don haka yanzu za mu shiga domin mu yi kame. Bantan uba ta tattaro wani uban ashir kana ta tattaro hijabinta. Kafin ta ankara sai ta gani sun shige gida. Malam Balarabe na faɗin, ku shiga kawai, suna nan ciki watsatsu ne, ku rinza idanu kawai ku daka su. A ɗari da ta take musu baya tare da ruwan bala'i da take yi ta tafa hannaye. Su mara zubur suka miƙe ganin maza cikin gidansu da dorina. Dadda ne faɗi take, wata doka ce ta baku dama ku shigo min gida kan iyalina na 'ya'yan mata? To wallahi sai mun yi shari'a da ku. Malam Balarabe suna haɗa ido da Mai bayan jami'in nan na Hisba yana faɗin, ka gan nan, ka gan nan, su ne 'yan asharallen. Dama na faɗa muku, ko na musu wa'azi ba ji suke ba, ba wani abu har da cewa wai za su buge ni. Jami'in Hizban na ya ɗaga dorina yana faɗin, ya subhanallah, ku wuce mu je, mu je, mu je. Na ce ba ku iya komai ba sai baɗala da cin mutuncin malamai, ko za ku gane kuranku. Abin da ya ba shi mamaki shine babu wanda ya motsa daga Mairo har ƙawayenta. Kallo ɗaya kurum wa ƙawayen suka fahimci me take nufi. Kafin su ankare tuni Hanne ta garkame ƙofa, ita ko Zulai tuni ta rarumo igiyan guga. Hakan ya sa Dadda murmusawa, ta san me suke shirin yi. Tuni suka ta yaye hijabinta, daga ita sai ɗaurin ƙirji. 'Yan Hizba suka soma rintse idanu suna a'uzu billahi. Hajiya, kanki ɗaya kuwa? Ai mai maganar bai ankara ba sai jiya an sharɓo kansa zuwa ƙasa. Malam Balarabe na ganin haka ya nufi katanga a ɗari, lawurzin nan nasa na neman kwancewa. Haka ya haye katanga, ko waigowa bai ba, fatansa kurum ya tsira ne. Tuni Dadda ta zaune ɗaya daga cikin 'yan Hizban nan. Hanne kuwa ta ce, ba ni mutiya a kicin. Hanne a guje ta je ta ɗauko mutiya a kicin domin ɗaukan mataki. Mairo da Zulai kuwa dorinan nan suka ɗauka na 'yan Hizba suka amsa suka shiga.
Kewaye ba ka jin komai sai ihun ƙatti, sai da suka musu lilis da ƙyar suka tsira a hannun su Mairo. Gobe ku sake shigowa gidan nan wani abu wai wani waye wai kun zo bincike an muku sai mun muku fin haka. Ai su kam da ƙyar suka saka rigar addini, kuna sa rigan addini ku zo kuna tsiyar ku shegu tsinannun banza. Ba ku tafi bayan gari kun kama karuwa ba sai cikin gari tsakiyar unguwa a gidan wasu, gobe ma ku dawo. Ta ƙarshe tana jefa musu dorinarsu. Hula a hannu suka tsere suna tsinewa abokinsu Malam Balarabe da alwashin sai sun kira ogansu na Hizba, wannan cin zarafin da aka yi musu ba zai tafi a banza ba. Nan takaitacce kenan. A ɗaya gefen kuwa a can cikin jihar Bauchi garin Misau, Inna Bilki ne ta yi shiru tare da duban ƙawar ta Larai, kana ta ce, yanzu Larai kina gani na je gidan malami na ce amin kiranye, malam ba zai ce na yi shirka ba. Larai kina ganin babu komai? Gaskiya ina tsoro ni dai, a gani na kawai mu ci gaba da addu'a, ku taya ni Allah ya ji kaina ya karkato min da hankalinsa shine kawai. In dai duk akan hakan ne dan na tura sa karatu ƙasar arna ne, dan ma haka da malam ya tura shi ne to shikenan ya ja wannan musiba sam. Hijjo na bai samu isasshen karatun addini ba. Larai ta sake duban Inna Bilki kana ta ce, Bilki ni fa taimaka miki nake da niyyar yi, idan kuma ba ki son taimako kin ga tafiyata, bari kawai na yi tafiyata yanzu. Ɗanki ya soma zama a cikin bariki, ƙadangaren bariki na lashe mishi kuɗinsa muddin ba zai wani hoɓɓasa ba. Ta ƙarishe tana mai yafa mayafinta tare da faɗin, kin ga tafiyata tun da ke yar daɗin miji ne komai sai kin sanar da shi, ba wai ki tashi ki taimaki kanki ba. To waye ma ya ce miki kiranye shirka ne? Addu'a kawai fa da sadaka malam zai yi cikin yardan Allah ɗanki ya dawo, amma tun da baki son taimako kin ga tafiyata. Da sauri Inna Bilki ta miƙe. A duniyar ta babu abin da take muradi tamkar ta samu hankalin ɗanta da kulawarsa. Lare mu je ki haƙuri kar ki tafi kin ji ko? Na ji. Lare ta dube ta kawai ta ce to shikenan, a to duniyar nan kowa da kika gani fa na buƙatar addu'a. Yanzu Sunusi ɗan gidan iya Dumba ai da ya bi maƙiyansa da masu farauta yaƙi a gida, ba malam ɗin ba ne ya masa ƙiranye ya dawo gida, gashi yanzu ya yi aure har da iyalansa. Me nake baiwa malam labarin ki ya tausaya miki sosai, ya ce zai taimaka miki, shine zaki ce wai baki so, zancen banza. Da sauri Inna Bilki ta girgiza kai tana faɗin, wallahi ai na ce miki mu je, Ubangiji dai ya samu dace, bara na shiga ɗaki na ɗauko mayafi na. Ta ƙarishe tana shigewa uwar ɗaki, ni kuma na tattara kuma matsayina na ɗaya gefe. A ɗaya ɓangaren kuwa a zaune na tarar da ita a saman ƙaton gadon nan nata cikin yalwataccen ɗakin ta wadda ya sha ƙamshi, wadda kayan more rayuwa da dama suke nan, hannunta riƙe da wani ƙaton hoto wadda ya ƙunshi kusan mutane biyar. Waɗanda suke ɗaya hoton ɗin wanda suke tsaye a gefe, ɗaya mace ce da kuma namiji wadda bai san wadda ba sai an ce muku ma menene ba, bare kuma ko abin nan mata da miji ne za ku gane. Na zaune a saman suna zaune a saman kujera, ‘yan mata ne yara guda uku masu fiskoki iri guda, kamannin su ɗaya ne tamkar an tsaga kara. A hoton yaran ba za su gaza shekaru 2 zuwa 3 ba a lokacin. Kyawawa ne da su, kowace tamkar menene, tamkar an kame mata sumar kanta da ribon. Duka suke nan gwanin kyawawa gwanin sha'awa, sun ji hutu sun gaji, ba sai an ce maka ‘yan uku ba ne, ma'ana triple ne. Har Ayiya ta fito daga bathroom ɗin nan, Nana Asma'u bata daina murmushi tana shafa hoton ba, haka Ayya ta ƙariso ta same ta, murmushi ita ma ta yi ta dube ta. Nana Asma'u ta ɗago tana duban Ayya wadda zamanta kenan gefen da sauri muryar tana rawa ta ce, Ayya insha Allahu suna aljanna, mommy, daddy da kuma Nana ke. Rayuwa kenan. Sometimes nakan ji cewar da a ce ‘yar uwata Nana ke tana raye, da ƙila ta yi kama irin tamu ne da Nana Hafsat, ƙila da yanzu fuska uku ne iri guda a gidan nan. Ina son Nana ke ba kaɗan ba, ba zan taɓa kyautar da komai nata ba saboda na riƙa ganin ‘yar uwata. Komai nata a jikinta nake gani. Tana kaiwa nan ta limshe idanunta haɗi da rungume hoton nan. Ayya da tausayin Nana Asma'u ya gama ratsa zuciyarta, bata san sanda ta rungumo ta ba tana share mata hawaye. Bata jima da shigowa gidan ɗin ba kuwa daga bakin ƙofar ɗaki ta tsaya tana kallon su. Makirin murmushi ne kwance akan fuskarta, cikin zuciyarta take faɗi, oh my poor couple sister, I wish you too. Ba zan yi sharing Uncle Love na da ke ba, na samu soyayya ne kare daga shi har amma.
But anyway, you still lost your leg. Ta ɗan taɓe fuska haɗe da furta, "Oh, oh, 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 wannan abin tausayi har ina. I am still the queen. Don muna da fuska iri guda doesn't mean muna da kyau iri guda. And yes, I still love you, baby sister, saboda mommy da daddy sun tafi sun bar mu saura mu biyu." Ta ƙarishe tunanin nan nata ne tare da tana watsawa a iya kallo. Lokaci guda ta sai ta kanta ta ci gaba da tafiya mai kwas-kwas daga saman Benin tana kwalawa amman ta kira. A ɗaya ɓangaren nan kuwa, tunda suka dawo daga gidan Malam Ɗalha, ta rabka uban tagumi tana tunani ta yadda za a yi ta sake bullowa wannan al'amari, saboda malam cewa ya yi sai dai a yi wa Ahijju aure a garin nan muddin ana so kiran yadda za a masa ya tasiri. Amma in dai ba aure za a masa ba, kwana kaɗan zai zo ya yi ya sake tafiyarsa. Ko motsawa daga kan kujerar nan ta kasa yi. Na Balki ta kasa, balle kuma tunanin nan ta ɗaura sanwar tuwon dare. A hankali babba ya shigo gidan nan ya tadda ta. Abin da ya dame shi kenan, ganin yanayin da ta shiga ne. Duk a zatonsa tunanin halin da Dijo ke ciki take. Ya san halin Bilkisu da sa abu a ranta. Yanzu haka wannan tunani shine ya hana ta sukuni. Bayan sallar isha suna zaune akan taburmansu suna cin tuwonsu na surfaffiyar masara miyar busasshiyar kuɓewa, sai kamshin man shanu ke tashi a ciki. Ga rediyon su a gefe suna zaɓen tashar je. Abin da zai baka sha'awa da waɗannan ma'aurata shine tsananin soyayyar da suke yi da kula da junansu. Allah sarki, sai dai nasu jarabawar ne akan ɗansu. Dama kowa da yadda Allah yake jarabtarsa a duniyarsa, haka ne. Inna ne ta ɗan muskuta ta ɗan dubi Baffa da yake saurin yake santin tuwon nan, ta ce, "Ni kan malam na ce ba." Ɗagowa yana duban ta kana ya ce, "Kika ce mai inna wuro?" Abin duniya ne duk ya biya dami inna. Gani take ba ta da hanyar da ya dace ta yi hakan, ba ta da zaɓi, domin Ahijju shine ɗa guda ɗaya a gare ta wadda zai yi mata iya komai domin hakan ɗin za ta yi komai don soyayyarsa. Babba ne ya katse ta tare da faɗi, "Inna, ba dai tunanin Dijo kike ba? Allah sarki, yarinya abin tausayi. Ɗazu da zan wuce sallar magariba sai da na ji kukan yarinyar nan, abin tausayi. Na rasa ta yadda za a yi in samo ma yarinyar nan mafita ko riƙon ta ya da hannuna. Gaje ba za ta taɓa bari ba. Ko gidan mai unguwa zan tafi da safe ne." Ya ƙare shi yana duban inna wacce damuwa ya sake nunawa a fuskar ta. Lokaci guda kuma tunani take yi, to ko dai hakan za ta yi ne? Bata yi da tunanin nan nata ba ko ta ji muryar Babba yana faɗin, "Bilkisu, wai lafiyar ki ko baki ji abin da nake faɗi ba ne? Me ke damun ki ne? Ki faɗa min man, Bilkina." Inna ne ta gyara zama sosai kana ta soma faɗi, "Malam, ina tausayin Dijo ne sosai. Jin ta nake tamkar diyar da na haifa ta ciki na. Yanzu cewa kai ka ji kukanta, har cikin raina na ji ciwon hakan. Ina fata dai in samu mu cire ta daga wannan kangi da kuncin da take ciki. Malam, ne kan nace me zai hana ba za mu nema wa yaron nan auren Dijo?" Kafin ta ƙarisa kawai ya cire hannunsa daga cikin tuwo yana dubanta da mamaki, da gaske take maganar abinta. "Bilki, lafiyarki kuwa? Kanki ɗaya? Ta ina wannan al'amari zai so mai yiwuwa? Dijo ta wahala a rayuwarta, za ta buƙaci jin daɗi a rayuwarta. Bata cancanci miji irin ɗanki ba, yaron da bai san mutuncin mu ba, balle a ce wacce za a aura masa. Kin mance ne a can bariki yadda ya tare da rayuwarsa? Yana da aurensa fa. Kawai dai mu ɗauki Dijo domin son zuciya irin tamu mu aura masa. Haba Bilki, wannan magana bata kamace ki ba." Ya ƙarishe yana jawo kwanon sha da yake gabansa na ruwa. Inna dai ta ɗan ɓata fuska haɗi da yin rauro da idanunta kana ta ce, "Amma malam." Babba ne ya saurin dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu kana ya ce, "Ba na son jin komai. Wannan magana ba mai yiwuwa ba ne. Aliyu ba zai auri yarinyar nan ba." Da sauri inna ta ɗago tana dubansa, domin a iya sanin ta rabon da ta je ya kira Ahijju da asalin sunansa, idan ba ta manta ba, tun san da ya raɗa masa suna, sai gashi a yau ya ambato sunan ɓaro-ɓaro. Lallai kuwa tunda ta ga haka to tura ta kai bango. Ba ta ƙara cewa komai ba har malam ya miƙe daga kan taburma. Hankalin inna ya ƙara tashi matuƙa, ta shiga tunanin hanyar da za ta bi, domin ita a ganinta dama ce ta same ta. Wannan kenan. A ɗaya ɓangaren ko ya kasance ne ga baki ɗayansu suna zaune a wargajejin dining table ɗin nan mai ƙunshe da kujeru 12. Nana.
Nana Hafsat ita ce ‘yar gaban goshin Uncle Suraj, hannu suka makale cikin na juna, sai zuba masa shagwaba take da sangarta take yi, amma kuma ririta ta take yi. "Haba Uncle Love, wallahi har kunya nake ji na shiga ƙawaye na da motata ta tsufa sosai. Yau fa shekarar ta guda kenan baka canza min ita ba, ƙawaye na za su rena ni." Tana magana tare da turo baki gaba daga yadda Lamido yake zaune ya kafe ta da idanu, shiriritan nan nata yake wa murmushi a kan fuskarsa. Suraj kuwa ya ajiye cokalin da ke hannunsa a abincin, ya kai kaito sosai ya dube ta, kana ya soma faɗin, "Baby, I'm sorry, okay? You know I have been very busy kwanakin nan. Na san ya kamata a ce kin canza mota, amma fa ki haƙuri kawai, akwai notice ɗin motocin da za a shigo da su ƙarshen Disamban nan, sai ki ɗauki wacce ta yi miki, kin ji?" Ya ƙarshe yana shafa kanta kamar ƙaramar baby. Turo baki kawai ta cikin shagwaba ta ce, "Uncle, ni dai naka nake so, please." Suraj ya dube ta da mamaki ya ce, "Baby nawa fa kika ce?" Kai tsaye ta shiga gyaɗa masa kai da alamun iya ta ƙara tana ƙara wani yanayi. "Idan ba za ka bani ba shikenan, bana so." Take Suraj ya rikice, ya matso da kujerarsa kusa da nata, ya fara lallashinta alamun lallashi yana faɗin, "Sweetheart, ba wai bana so na baki mota ta bace, akwai important document da na adana su a cikin different safe na cikin motar." An bai kai aya ba kawai ta miƙe daga tebur ɗin tana faɗi, "You know uncle, I just love my zaɓi na. Ba na son motar ma, ka riƙe abinka kawai." Cikin fushi ta soma tafiya amma na kiranta, "Excuse." Kansa ya gaba abin nan ya bi bayan ta kawai. Ayya ne daga isowarta wajen kenan, hannunta riƙe da plate akan abin da za ta ɗiba musu ne, tana kallon su kafin ta shiga tana tafa hannaye tare da faɗin, "Ni Bintu na ga salo, wannan shi ake kira shakuwa, sabon salo. To Allah dai ya kyauta ya yaye muku." Ta ƙarshe tana duban Nana Asma'u da take faman juya cokali a cikin plate, kana ta ce, "Yar albarka, na zuba miki 'ya'yan itacen ne ko?" Dan murmushi kawai Nana Asma'u ta yi haɗe da girgiza kai ta ce, "A'a aya, na riga na ƙoshi." Bata kai ga aya ba ta jiyo muryar Lamido yana faɗin, "Fruit is good to your head, especially da daddare, ki sha koda kaɗan ne." Ya yi haka tare da murmushi akan fuskarsa. Bata san dalilin da ya sa ma ta amince ba, lokaci guda ta shiga murmusawa haɗi da jinjina masa kai tare da faɗin, "To uncle nawa, zan sha." Ayya ta ji daɗin hakan ɗin, ta lura da irin sunkuyar da kai da Nana Asma'u take yi da kuma kallon da Lamido ke mata. Murmushi mai kyau ne kawai kwance akan fuskarta. Ita kam dai Allah ya sa hasashenta ya tabbata, sai ta fi kowa farin ciki, domin sarki da ‘yar albarka ba ƙaramin dacewa za su yi ba. Ana cikin haka amma da tutuntuni hankalinta baya wajen, tana tunanin fushin da Nana Hafsat ta yi, ƙoƙarin miƙewa ta so mai tare da faɗin, shi ma dai suna son neman fitina ne da shi. Yanzu idan ta yi fushi ta tafi, sai mu shafe sati guda ba mu ganta a gidan nan ba. Me aka yi mota da ba zai bata ba, zai hana diyarsa in iye? Haba da Allah, ni bana son irin haka. Gaba ɗaya kallo suka bi ta da shi jin faɗin da take na rashin gaskiya, sai faman yi akan Nana Hafsat. Kafin amma ta ƙarisa miƙewa, Suraj da muryar sannan suka dawo falon ɗin da mutumiyar tasa tana makale a cikin jikin shi, alamun sun shirya. Tuni annuri ya cika fuskar amma faɗi take, "Hafsatu, ki kwantar da hankalinki, in dai mota ce ai dole ya baki." Murmushi kawai Suraj yana mai ƙoƙarin gyara wa Nana Hafsat kujera domin zama, yana faɗin, "Amma aikin san baby, idan ba a yi abin da take so ba, to lallai kan babu zaman lafiya." Allah sarki. Nana Hafsat kuwa kawai hakan suka kasance, haka yasa kanta sai fashewa yake. To yanzu ya ma za a ce ta bari Uncle Love ya yi aure? Duk wannan kulawar da yake bata matarsa zai bawa, sannan idan ya yi aure hakan na nufin zai samu ‘'ya'yansa kenan wanda suka fito daga tsatsinsa. Dole kenan fa duk wannan soyayya da yake mata ya tashi ya koma kan ‘'ya'yansa. Kai, ba zai yiwu ba lallai kam. Wayar amma ce ya ƙara, wayar amma ne ya yi ƙara, yana yunƙurin miƙewa kawai shi ɗin ma Hajiya da sauri ta ce, "A'a, ki bari na kawo miki mana." Amma ta ce, "A'a, bar shi kawai Ayya, dama ina son miƙewa, amma bari na je wajen Ayya." Ta yi tarab ta sako zancen don ba ta so Siraj da na Hafsa su ci gaba da ƙuntata wa 'yar albarka. Allah sarki. Ya kamata ka kawo mini matar nan naka in sa mata albarka. Na tabbata mai hankali za ka kawo, wacce za ta iya zama a gida ta kula da miji, ba mai gantali a saman kwalta a kullum ba. Yana da kyau ka yi aure.
Ayya tana kaiwa Aya kuwa Nana Hafsat ta shaƙa, ta san ko ba a ce ba Ayya da ita take. Ta ƙi jinin wannan tsinanniyar mata mai siffan mayu, gashi tun mutuwar iyayensu ita take renonsu, amma ta tsane ta kamar za ta fatattake ta daga gidan take ji kullum. Bacin kini bibin Nana Asma'u da tuni ta kore ta da take wannan, ko da arziki take so, ko da arziki ko da tsiya. Ita ce mutum guda da take neman takura rayuwarta tun tana yarinya. Lami da murmushi kawai yana shafa wuya tare da faɗin, "Ayya, ai na kusa insha Allahu." Ta watsa wa Sura tarara kana ta ce, "Yauwa, ya dai fiye maka, kada ka biye ma wannan abokin naka wadda ya kasance banza, wadda aljana ta aure shi ta hana shi ajiye iyali. Idan na ce a kama shi a je a yi masa ruƙiya, shi da mahaifiyarsa ba su yarda da hakan ba, sai ka zauna a haka. Ita ce wacce ka liƙe mata. Na ga dai babu aure tsakaninku, gara ka sani, kuma dole ranar da ka ajiye naka iyalin ta sarara maka, dan babu macen da za ta ɗauki wannan iskancin banza da wannan ƙatuwar yarinya goɗe-goɗe da ita kullum take maƙale a jikinka, wai kai uncle ɗinta, uncle love, uncle love, aikin banza. To wallahi wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa dai wata zaka aura ba ita ba. Zan ga ranar ƙaryan nan in kai aure." Tunda ta soma magana suke dubanta. Siraj daina abin da yake yi, daina abin da yake a waya, yana duban Ayiya inda ta zaƙe take tsefe su. Nana Hafsat kuwa ta kumbura sosai tamkar za ta fashe, zai take kamar ta tashi ta rufe Ayiya da duka. Burin Ayiya ya cika yau kan ta kuntata musu kamar yadda suke kuntata wa 'yar albarka. Ganin Nana Hafsat na shirin magana ya sa Nana saurin miƙewa tare da faɗin, "Ayya, zan tafi ɗaki, dan na san ƙarshen abin ba zai yi kyau ba muddin suka ci gaba da zama a wajen, dan Nana Hafsat ba haƙuri za ta yi ba, yanzu nan za ta watsa wa Ayya rashin kunya san ranta babu mai kwabarta, ta kuma san saboda ita Ayya ta yi haka. Uncle, wallahi idan ba a kori matan nan a gidan nan ba, wallahi zan cusa wa Nana Asma'u tsanar mu. Ka san sakarya ce, bata san mai ƙaunarta ba. Uncle, ka ji irin maganganun da take kai da amma ne kuke cewa wai a barta saboda Nana Asma'u. Wallahi da tuntuni da ta bar gidan nan tunda babu gadonta a ciki. Aikin banza." Haurawa ai haurawan da basu yi ba kenan Ayya ta dawo da baya ta nufi Nana Hafsat tana faɗin, "Maimaita abin da kika faɗa don uwarki, fitsararriya sha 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 wacce bata san darajar aure ba." Da sauri Nana Asma'u ta ƙariso tana janye Ayya, yayin da Siraj ya miƙe cike da ɓacin rai yake duban Lamiɗo kana ya ce, "Nana faɗa, na faɗa maka ka daina shiga sabgar wannan matar, bai kamata ba, bata da hankali kage." Bai kai aya ba Ayya ta katse shi da faɗin, "Uwarka ce mahaukaciya ba ne ba, ka ji na faɗa maka, kuma na zame muku ƙarfin ƙafa a gidan nan, zama da ni dole, kuma ina numfashi ba ku isa ku ƙuntata ma 'yar albarka ba, asararru kawai." Tana kaiwa aya ta jawo Nana Asma'u da take zub da hawaye suka yi sama. Lamido dai shafa sumarsa kawai yana kallon show ɗin nan da lokaci guda ya zama zancen zuci kawai shi kaɗai yake yin sa. Wannan takaitacce kenan. Suna shiga ɗaki, Nana Asma'u ta bincike hannunta cikin kuka take faɗi, "Haba Ayya, me yasa zaki rinƙa yin haka ne? Ba na so ana miki rashin kunya, dan Allah idan dan ni kike haka to ki daina, ki daina, ba na buƙatar hakan, ki daina abin da kike yin nan daga yau, I beg of you please." Ta ƙarshe tare da haɗa hannunta waje guda alamar roƙo. Banda harara babu abin da Ayya ke mata, tamkar menene. Ta sha koyawa Nana Asma'u ƙwatar yanci tun tana ƙarama ta kasa, shi yasa ma ta rasa wannan wani irin sanyin zuciya ne, shi yasa yar uwanta ke cutar da ita tun suna yara. Bata tanka mata ba, ficewa ta yi ta barta daga ɗakin alamun ta yi fushi. Wannan kenan. A ɗaya ɓangare na labarin namu a can Tambuwal kuwa, jin bugun ƙofar da yake yi ne, jin bugun ƙofa haka ya sanya su tsame hannaye daga cin tuwon da suke yi a yadda suke ɗinnan a baje a tsakar gida. Dadda ne ta miƙe tare da tanɗe hannayenta tana faɗin, "Kai, ku yi zaman ku, bari in duba in ga wasu 'yan biyan bashin ne ko kuma ƙoƙarin karya mana ƙofa haka." Babbar magana, ya lallai ka abin ya yi tsami. Waye, waye, waye ne? Waye mai buga mana ƙofa haka ne? Ta ƙarishe tana tanɗe ragowar miyar da ke hannunta. Tana buɗe ƙofar ta yi arba da su, kusan su biyar ne, motan mu suna faki a gefe, baki a sake da ke duban su kafin ta ce, "To, ikon Allah, bayan Allah lafiya?" Ta tambaya tana gyara tsayuwarta a jikin ƙyaure. "Baiwar Allah, kin gane waɗannan?" Gudan daga cikin su ya tambaye ta yana nuna mata jami'an su da suke nan da bandeji a jikinsu, ko ba a ce ba ta shaida su, jami'an Hizba ne da ba su jima da jibgansu ba. Kafin Dadda ta yi magana, su Mairo da suke ce suka ƙariso suna tambayar su waye ne dan Allah tare da ɗaurin goshinsu.
Su Mairo na isowa, jami'an Hizban nan suka ɓoye a bayan su waɗanda suka ci duka. Jami'in ya ce, "Aiho, waɗannan su ne hatsabiban kenan." A'a, ka iya bakinka, kada ka ce ma 'ya'yana hatsabibai, ko a kotu an san ƙwatan 'yanci, ehe. Don haka kada ka kuma ka ce musu hatsabibai, na gama. Dadda ne take magana tana muzurai tare da murja miyan kukan da ke hannunta da duka hannayen biyu. Kafin jami'in nan ya yi safin zarafin magana, sun hango mai unguwa yana ƙarisowa tare da faɗin, "Wallahi ranka shi daɗe, ni kaina na gaji da fitinan waɗannan mutane. Ba a sati baka ji sun yi faɗa da wani ba, tun ina rabo har na gaji na daina. Na ce kar wani ya sake kawo mini ƙaransu. Wannan shine." Oga a ce, "Asha, ai ka ga tsiyar riƙon ɗiya a hannun mace kenan, haka za ta tashi babu kwaɓa." Oga bai kai aya ba, Dadda ta katse ta da faɗin, "Ƙaryarka wallahi, ni da kake gani na fi maza dubu iya kula da ɗiya." To ma mene? Wasu shegun mazan masu guduwa su bar mata da ɗawainiyan yaransu, nawa aka yi haka? To ka kiyaye, kawai an ga mutum na rufa kansa asiri, ba a tambayi kowa a unguwa ba, ba a yi meye ba, sai kawai a nemi sa masa ido. To ba zan ɗauka hakan ba, ehen, ta ƙarashe tare da girgiza kai. Mai unguwa ya kalli ogan Hizba yana girgiza kai kurum alamun to ai ka gani. Oga kuwa tun da ya ɗaura idanu kan kyakkyawan fiskan mai rawar da kwan wuta ya haska shi tamkar menene, ya ji wani irin yanayi daga kansa, daga idanunsa yake ya kasa barin kallon Mairo. Gaba ɗaya jikin oga ya yi mugun sanyi. Alhamdulillah. To me kuke tunani zai faru da oga da Mairo? To koma dai menene, mu je zuwa a cikin littafin Fuska Uku, littafi na gaba, don zan yadda za ta kasance, wato na huɗu.